الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. نعم. أما بعد، yau 25 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da ranar 14 ga watan uku shekara ta 2026 ta miladiya. A yau za mu yi majalisi na 25 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ka ba mu wannan gari aminci da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi aya ta 39. Na'am, aya ta 39 a cikin suratu Fussilat. Amma ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce wai yana so a ja hankali akan 'yan itikafi mata bisa dokokin da suke karyawa wajen alwala, wajen banɗaki. To, ba a faɗi wane dokoki ne aka sa ba, amma tun ranar farko a ranar 20, ranar shiga itikafi, mun yi jan hankali akan cewa a rinƙa ba da haɗin kai ga waɗanda aka sa suke kula da tsare-tsaren abubuwa a cikin masallacin nan, don ba zai yiwu ba ya zamanto kan cewa mutane suna tafiya haka sasakai, babu tsari, babu jagoranci. Wannan shine bambancin mu da waɗanda ba mutane ba. To kuma musamman waɗanda suka zo ibada su suka fi kowa dacewa kan su bi ƙa'ida. Don haka in an sa ƙa'ida ba gazawa ba ne a ce ka bi ƙa'ida. Kada mutum ya zo ya ce zai nuna isa. Wajen Allah aka zo, ba gidan mutum aka je ba. Ballantana inda gidanka ne sai ka ce za ka nuna isa. Amma tunda gidan Allah, tunda ɗakin Allah ne, kuma duk wanda ya zo wajen nan baƙon Allah ne, baka da haƙƙin da ka fi nasa. Don haka don a tsare haƙƙoƙi, a tsaya a bi ƙa'ida, a bi tsari. Ba abin da za mu iya yi illa jan hankali da nusarwa da wa'azi. Amma waɗanda suke saɓa ƙa'ida ɗin, mun ba ma 'yan Hisba dama kan cewa su ɗaukaka sha'aninsu zuwa ga jagorancin masallaci. In so kuma za a san irin matakin da za a ɗauka a kansu. Domin abin da wa'azi bai kawar ba, to sai a yi amfani da ƙarfin doka a kawar da shi, kamar yadda Sayyidina Usman ya ce, "Inna Allaha la yaza'u bis sultan ma la yaza'uhu bil Qur'an." Abinda Allah bai kawar da shi ba da wa'azin Alƙur'ani, to Allah yana kawar da shi da ƙarfin doka. Ba wai mu muna da ƙarfin doka ɗin ba ne, amma za mu iya ɗaukan matakan da suka dace, tunda wannan waje amana ne a hannunmu, waƙafi ne aka yi shi na Allah ne, amma kowane waƙafi yana da masu sa ido da kula da shi. Don haka wannan ita ce magana ta ƙarshe wanda za mu yi. Waɗanda suka ci gaba da yin haka, muna kira ga 'yan Hisba su ɗaukaka maganarsu zuwa wajen jagoranci, in ya so a ɗauki mataki a kansu. Sannan wannan ya yi addu'a, ya ce Allah ya ji ƙan hajiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Ya ce don Allah ya ce don Allah menene hukuncin kayan da aka manta wa mutum a motar haya ko a daidaita sahu idan ba a samu mai kayan ba, in ma masu daraja ko akasin haka? A cikin irin wannan mutum zai yi cigiya ne har tsawon shekara ɗaya. Saboda haka akwai ƙungiya ta adaidaita sahu ai wanda ake tsammanin mutum zai je ya tambaya, ko irin wajen gidan Hisba.
Sai ya kai nan don a yi cigiya. In ka kai nan ka kuɓuta, ka danƙa shi a hannun hukuma. Amma in baka da ko gidan rediyo, na'am, ko gidan rediyo shi ma duk ana yin wannan. Amana dai shine ka ɗauki mataki, ka isa matuƙa wajen ƙoƙarin ka isar da wannan amana ya zuwa ga ma'abucinta. Kuma muna gani bayan Allah masu irin wannan, yanda Allah Maɗaukakin sarki yake ɗaukaka sha'aninsu. Don sai ka ga idan sun yi irin wannan, wato alamar Allah ya yaba, sai ka ga Allah ya yayata batun yadda zai zamanto dukkan bayan Allah sun yaba. Waɗansu ji kawai za su yi ma, ba su sani ba, ba su gan shi ba, daga sun ji labarin sai su ce Allah ya ma wannan mutum albarka. To don kwaɗayin wannan ya kamata mu musulmi mu sifantu da wannan, saboda mun yi imani da ranar lahira da sakamako da Allah yake yi. Sannan wannan ya ce ina da tambayar da nake son sani game da sallar tarawih. Ita ana yi mata sujada ƙabali ko ba'adi yayin da ƙasaru wato yayin da mutum ya same su? Eh, abin da ake yi a sallar farilla na sujada ƙabli in an bar sunnoni, ko in an ba'adi in an yi ƙari, ana yi a sallar nafila ma, wadda ɗaya daga cikinsu har da ita sallar tarawih. Saboda haka idan an yi sahau a cikin sallar tarawih, ana yi mata a sujudu sahwi. Sai dai akwai bambanci da take da shi, shine kamar alal misali, idan maimakon raka'a ta biyu wadda yake zai zauna ya yi tahiya ya sallama, sai ya sahau sai ya miƙe, to in ya miƙe ba zai dawo ba. Dama dai ko a farilla ne, in dai liman ya riga ya miƙe a raka'a ta biyu inda ya kamata ya zauna ya tahiya, baya dawowa. Sai dai in a sallar farilla ne mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku, zai yi sujada ƙabli saboda barin zaman tahiya da yayi da yin tahiya ɗin, ya bar sunnoni guda biyu. To amma idan a tarawi ne ko sallar nafila, in ya miƙe sai kawai ya ci gaba, sai ta zamanto raka'a huɗu babu zama sai a zaman ƙarshe, ko ba zai yi sujudu sahwi ba ana. Dan wannan ya ɗaya daga cikin hai'a ta yin sallar nafila da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin bambancin da ake da shi tsakanin yin sahau a sallar nafila da kuma yin sahau a sallar farilla. Akwai waɗansu bambance-bambancen, amma wannan kusan ita ce mafi wadda take wadda bambanci wanda yake shine yafi fita, yafi bayyana. A haka zalika daga cikin bambancin, kamar in aka yi rafkanuwa wajen karatu. Yanzu idan mutum ya yi rafkanuwa wajen karatun sallah inda ake asirtawa ya bayyana, ko inda ake bayyanawa yake asirtawa, to yana sujudu sahwi. Idan ya bayyana a inda ake asirtawa, kamar ƙari yayi, zai sujada ba'adi. In ya asirta a inda ake bayyanawa, kamar yayi ragi ne, zai yi sujada qabli. To a banda a sallar nafila, tunda ita a sallar nafila ana iya karatunta a bayyane, ana iya karatunta a asirce. Saboda haka ko a tarawi ne liman ya tashi yayi shiru, aka yi ta da aka ji shirin yayi shiru, aka ce subhanallah, an ɗauka addu'a yake yi, nan ku rafkan waye, sai ya ɗora karatunsa kawai daga nan. An ji ko Fatiha bai karanta ba, sai aka ji ya ɗora karatun sura da aka yi masa tasbihi, to ba zai sujada ba, ba zai yi sujada a ƙabli ba, saboda ya rage bayyanawa na karatun Fatiha. Wannan ita ma tana ɗaya daga cikin wato fuskokin bambanci tsakanin sahawun farilla da sahawun nafila. Yace sannan kuma menene matsayin sallar mutanen da suke bin sallah a ƙasa ko a kan kwalta idan sun rasa abin yin sallah saboda gudun kar sallar ta tsere musu, amma kuma gurin kowa ya san amma gurin kowa ya san ana takawa da takalma da makamantansu? Eh, wannan ba zai zamanto hujja ba in ba ka ga najasar a bayyane ba. Dan haka dan kayi sallah akan titi ko kayi sallah a wato a ƙasa, in ba alamar najasar ce a waje ba, ana ɗauka cewa wannan wajen mai tsarki ne. Shi yasa da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wato a zanin mace da yake jan ƙasa, ya ce yutahhiruhu ma ba'dahu.
Abin da ya zo bayansa yana tsarkake shi. Don haka ba a hukunci da kan cewa ita ƙasa najasa ce sai an ga najasar ɓalo-ɓalo ko alamunta. Musamman gashi muna da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Hudhaifa, ya ce wa ju'ilat al-ardu li wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura wa tuhura wa tahura. An sanya min ƙasa ga baki ɗaya wajen sallah ne kuma wajen amfani da shi ne don ai tsarki, wajen yin tsarki da ita ne. Saboda haka ƙasa ko ina shine ma har ya ƙara a wata riwayar, fa ayyuma rajulin adrakathu as-salah falyusalli. Kowane mutum ne sallah ta riske shi to kawai yayi sallarsa a ko ina. Saboda haka kada wannan jin ma wani abu da waswasi zai iya zamantowa daga shaiɗan ne da zai sanya wa mutum waswasi cewa to ai an taka da takalmi, kuma kai ka gama wannan wajen takalmin waɗanda suke bi sun biyo ta kwatami ne, ko kuma ta inda soak away ya kwararar, kai ta kawo abubuwa kana tunani duk shaiɗan ne wannan. Wai yana nuna maka tsantseni, a'a, yana nuna maka ka tsani ibada ne, kar ka yi, ba wani tsantseni yake nuna maka ba. Saboda haka wato a kula. Sannan wani ya ce mutum ne ya farka don ya yi sahur, a zo a wato a zato na alfijir, alfijir ake cewa ba alburir ba, alfijir ne, alfijir bai fito ba, na yi sahur can da daɗewa sai na ji ana tada iƙama, to ya azumin yake? A sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kai ma ka sha ruwa lafiya insha Allah, azumi yayi. Azumin ka yayi insha Allah. Na'am, wato yayin da mutum yake cikin dare yana da yaƙini cewa cikin dare yake, yana shakka cewa alfijir ya fito ko bai fito ba, to al-yaqini la yuzalu bishak, ba a kawar da yaƙini da shakka. Saboda haka hukuncinsa hukuncin dare ne, don haka azuminsa yana nan, babu komai akan wannan azumi na, babu komai akan wannan kuskure da yayi, dan ya ci abinci ne yana tsammanin har lokacin dare ne, bai san cewa alfijir ya fito ba har sai da tukuna aka tayar da iƙama. Tare da cewar al-ihtiyat mutum ya rinka tsantseni, ya rinka taka tsantsan, kada yayi sahur har sai ya tabbatar cewar yana cikin dare din. Amma idan shakka yake yi alfijir ya fito ko bai fito ba, in ya ci, to al-yaqin la yuzalu bi shakk. Wannan ba za a yi hukunci akan cewa azumin sa ya ɓaci ba, wallahu a'lam. To sannan wannan ya ce muna roƙon Allah ya amsa addu'o'inmu da ibadunmu, Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr, amin. Me hukuncin bin karatun liman yayin sallar nafila kamar tarawih ko tahajjud ta hanyar karantawa daga Qur'ani ko a waya? Idan bin karatun za a yi, liman yana karatun kana bin sa, kana ba wai kana karantawa ba, idanka kana bi na karatun, to wannan babu laifi. Malamai sun yi fatawar sauƙaƙawa akan wannan, da kan cewa motsin da ake yi motsi ne domin maslahar sallah, saboda yana daga cikin abin da zai tsare mutum, zai taimaka masa wajen tara hankalinsa wajen karatu. Amma ba haka aka so ba. Abin da aka fi so shine ka saurara, ka saurara da kunnenka, don shi kansa sauraron da tara hankalinka wajen karatun shi kansa ibada ne, shi aka fi so. To sai dai saboda rashin sanin ma'ana da kuma rashin sanin alƙur'anin, waɗansu suna da buƙatar wannan, shi yasa malamai, akwai malamai na zamanin nan da suke fatawa da kan cewa babu laifi za a iya yin haka. Wannan yana daga cikin al-istihsan, yana daga cikin kyautatawa dai, wato kyautata, wato fitar da abu daga ƙa'idar da take ita ce ta shari'a ya zuwa ga wani abu saboda abin da ake gani zai tabbatar da wata manufa wadda shari'a ta yarda da ita. Wannan manufar ita ce tara hankali wajen karatun Alƙur'ani da kuma kada mutum yana cikin sallah ya zamanto yana hankalinsa ya kauce. Amma ka bi karatun, liman yana yi kai ma kana bin karatun, wannan bai halatta ba, bai halatta ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza qara'a fa ansitu, Idan liman yayi karatu ku yi shiru, ku yi kawai. Kuma wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sallah, yana karatu, ana sallah, sai wani a bayansa shi ma yana karatu, sai ya cakuɗa, ya cuɗanya masa karatu, ya ja tunaninsa, ya ja karatunsa, har ya rikitar da karatunsa. Shine bayan an yi sallah ya ce, wane ne yake karatu a bayan liman? Ya ce shi yasa ya ja min wato karatuna. To wannan kaga, kun ga wannan tsoratarwa ne da gargaɗi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kada a yi haka. To wani lokaci an yi maganar ma wajen bin karatu na arama in yana jan baki. Gani ana yana jan baki wani lokaci sai a je a rikita masa karatunsa. To irin wannan ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi. To mun san dai shauƙin karatun Qur'ani ne da daɗin yake ɗiban mutane. Kuma wannan tunda ba sallah ba ne, an ce da ne magana, nace a ni ba zan yi magana. Saboda wani lokaci daɗin karatun Qur'ani yana ɗiban mutum, mai karatu yana yi, kai ma kana yi tare da shi. Kuma tunda ba a sallah ba ne, ba za a ce wannan ba a yi ba. To sai dai kada kuma a yi yanda yake za a cakuɗa ma aran karatu. Wataƙila daga haka suna yi daga haka don su ɗauki nagmar Alaramma, sai ya zama to irin karan salon karan karatun su ma suna irin wannan karyawa. Wannan ko babu laifi a haka. To sannan wai ya ce tambaya ta biyu, ya ce idan kuma hakan ya halarta, wannan zai iya bayuwa ga mutum ya samu ladan tilawa, musamman ga wanda bai haddace ba ko kuma ɗan koyo mai bin baƙi da kyar? A mun riga mun ce ba zai yi ba, ba a yi. Saboda haka babu wata tambaya ta goyo da za a yi akan wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Zaka samu namba. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى. إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a. Yana daga cikin ayoyin Allah cewa kana ganin ƙasa ƙeƙasasshiya, ƙeƙashashiya. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat. Idan muka saukar da ruwa a kanta, ihtazzat, sai ta girgiza, warabat, ta kumbura. Innal ladhi ahyaha, haƙiƙa wannan wanda ya rayar da ita, la muhyil mauta, tabbas shine zai rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, domin shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Wannan shi ma wato wata ayar ta Allah ya ce wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Aka yi sujada a nan domin girmama ayar ta Allah, cewa a yi sujada ga wanda ya halicce su.
Waɗannan manya-manyan ayoyi na Allah. To ga kuma wata aya, ita kuma waccan ayar tana nuna kaɗaituwar Allah ne. Ita kuma wannan ayar tana nuna ƙudurar Allah da kuma imani da abin da Allah ya faɗa na tashin alƙiyama. Shine ƙasa da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara saukar ruwa da tasirin saukar ruwa a doron ƙasa. Cewa daga cikin ayar Allah za ka ga ƙasa a ƙeƙashe. An ce an kamanta ta da halin mutumin da ke cikin wato ƙasƙanci na talauci da rashi. Ka gan shi a ƙeƙashe, ko motsi baya iya yi. Ko motsi baya iya yi, ba zai iya kataɓus na komai ba saboda babu hanya, babu shi kuma ba hanya, babu dalilinsa. Shine alkhashi a cikin al'amarin duniya, ai almutadhallil, wulaƙantacce. To haka zaka ga ƙasa, an kamanta bushewar ƙasa yayin da ya zamanto ruwa bai sauka ba, irin yanzu yanda ƙasa take cikin irin wannan wata na wata na uku da na huɗu kafin damuna ta zo. Yanda zaka ga ƙasa ta zamanto ke ƙasassa, babu wani alamar rayuwa a cikinta. Da musamman da za ka ganta daga sama, in ka taho a jirgin sama za ka sauka, musamman a ƙasa, a wurare ƙasashe irin nan namu, Kano, Sokoto da irin su Maiduguri, yanda za ka ga ƙasar take kafin a sauka a ƙeƙashe malam. To amma daga zarar an saukar da ruwa sai ka ga ta soma girgiza, kamar ta zamanto mai rai, ta soma kumbura, saboda ruwan ya shiga, ya haɗu da ƙasar, ya haɗu da tsirrai. Saboda haka sai ga tana kumbura har tana tsagewa, kamar yanda abu wato volume ɗinta ya fi nata, ta buɗe tana tsagewa sai tsirrai su fito daga ƙasa. To wannan wanda ya rayar da ita, wannan ba rayarwa ba ne? Wato kamar wanda yake cikin tsananin talauci ne, idan ka zo kai masa yayyafin kuɗi, shikenan sai ka ga ya miƙe, sai ka ga ya miƙe. Da kuwa ko ƙofar gida baya iya zuwa, amma yanzu sai ka ga ana ganinsa wajen ɗaurin aure da suna, sai ka gan shi ana ganinsa a majalisi, sai ka gan shi kullum zai fita da safe ya je ƙofar gida ya zauna, saboda rayuwa ta zo, ya rayu, motsi ya zo. To ka duba ka gani hikimar Allah malam, yanda Allah ya kamanta ƙasa da halin mutum da muke gani. Mutum yayin da yake cikin tsanani da talauci a ƙeƙashe yake ma. Sannan idan Allah ya saukar da abin da zai rayar da shi, su ne ‘'yan nairori. In Allah ya saukar da abin da zai rayar da shi, sai ya girgiza, ya soma motsi, ya soma kumbura. To haka ma ƙasa take. To yanzu wanda yake da iko ya yi irin wannan, ba zai iya rayar da matacce ba? Ba matacciya ba ce ƙasar, ya rayar da ita. Shi wancan ƙeƙashashe mai wanda talauci ya ƙeƙashe shi, ba kamar matacce ba ne, aka rayar da shi. To haka nan Allah yana da ikon rayar da matacce bayan mutuwarsa. Shi yasa sai ya ce innal ladhi ahyaha, wanda ya rayar da wannan ƙasar, la muhyil mauta, tabbas shine mai rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, shine mahallin wato ayar. Domin shi wannan inna din ta ta'addud da yake inna wato harafi ne na taukidi, amma ya ƙunshi ma'anar ta'alili, wato bayyana dalili. Ai wato kamar Allah ya ce saboda shi mai iko ne a bisa komai, wanda yana daga cikin ikonsa ya nuna mana wannan ayar tasa na yadda yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. To sannan Allah ta, to wannan ita ce, su ne jinsin ayoyi da aka faɗa, tare da kuma abubuwan da suka zo a farkon surar na ayoyin Allah daga qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada. To duk waɗannan ayoyi ne na Allah, wato dalilai da suke nuni akan kaɗaituwar Allah da kuma cewar Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne bisa komai, wanda daga cikin wannan shine ikonsa akan rayar da matattu bayan sun mutu. To sannan Allah ta'ala ya ce innal ladhina yulhiduna fi ayatina, haƙiƙa waɗanda suke yin ilhadi a cikin ayoyinmu, wato waɗanda suke fanɗara a cikin ayoyinmu. Al-ilhad ma'anarsa shine karkacewa, karkata.
Daga nan ne aka samu lahadu, kabari na lahadu ba a karkace yake ba, tunda shi kabari iri biyu ne. Akwai shakku wanda za a haƙa kabarin kawai sai a kwantar da mutum a ciki. Akwai kuma wanda in aka haƙa kabarin to sai a je jihar ƙibla, sai a karkace a je jihar ƙibla a fafe shi, sai a tura mutum ciki. Sannan in an fito inda aka tura mutum ciki ɗin nan, sai a sanya tubali a rurrufe shi, sannan sai a mayar da ramin da aka gina wanda yake sambel, sai a rufe shi da ƙasa. Amma an karkatar da kabarin, ba a mayar da shi straight sambel ba ƙasa. To wannan lahadu ɗin kalma ce ta Larabci da ake amfani da ita wajen dukkan wata karkata daga abin da yake a miƙe. Ayoyin Allah miƙaƙƙu ne, to amma akwai waɗanda suke karkatar da su. Mecece karkatar da suke yi ma ayoyin Allah? Fanɗarewa, in an ce su ji su ƙi ji, in ana jiyar da karatun su yi hayaniya don kar waɗansu su ji, sannan su kuma yi ƙoƙarin musanya abin da ke cikinta, su canza ta, su kawo abin da yake ba na Allah ba su cusa a ciki domin su yaudari mutane, wato su kuma rinƙa dariya in ana karantawa, suna ba'a, suna faɗan sunaye na izgili da watsewa akan Alƙur'ani, ko kuma suna amfani da ayoyin domin su tabbatar da ƙaryarsu, su ce ai gashi ma, ai Alƙur'anin ma kaza yake, kamar yanda 'yan mishan yanzu suke yi. Sun samu waɗansu sun je sun koya musu, wai sun yi hadda Alƙur'ani, wai za su zo su yi wa'azi irin na Alƙur'ani, har da irin jan baƙi da fassara wai na tafsiri, kan cewa wannan wai su ma suna amfani da Alƙur'ani don su tabbatar da aƙidar shirka da Allah, don su tabbatar da cewa Isa ɗan Allah ne. Abin da suke yi kenan. Wannan shi ma yana daga cikin wannan ilhadi. Haka zalika yana daga cikin ilhadi a cikin ayoyin Allah, wato wasa da Alƙur'ani, wasa da shi, kamar yadda za ka ga waɗansu su ɗauki wata sura su sanya ta a cikin waƙa a wajen wasa ko a wajen wasan kwaikwayo, sai a ɗauko wata sura ka ga ana yin wasa da wannan, wanda za ka same su a cikin waƙoƙin mawaƙa, ba zan iya faɗan su ba. Ko kuma irin yadda 'yan kama suke yi, suna kwaikwayon malaman tafsiri, suna izgili da wato salon yadda ake karatun Alƙur'ani, amma suna kawo abubuwa waɗanda suke na sha'anin cin abinci, na sha'anin kwaɗayi, irin wannan dai abubuwan. Kun san irin wanda ne, kun san wanda dai ake faɗa da wannan abu ne. To duk wani daga cikin ilhadi, don rashin ganin girman Alƙur'ani ne. To kuma ayoyin da Allah ya ce waɗanda suke fanɗara a kansu jinsi biyu ne, da su ayoyin Allah na Alƙur'ani da kuma ayoyin Allah na cikin sararin halitta. Ilhadi su kuma a cikinsu, fanɗarewa a cikinsu shine in an faɗi ayar ka ce wannan wace aya ce, me kuke faɗa? Ai wannan ma physics ma, ai ga abin da ma, ai dama physics ga abin da ya ce, wato ba aya ba ne. Kamar in an yi maganar cewar wato Allah Maɗaukakin sarki shine yake takura arziki, saboda haka idan fari ya zo, yalwatawa da takurewar arziki daga Allah suke, sai ce a'a, wannan ai ku daina ɓata lokacinku, wannan ai akwai study, akwai bincike wanda ya nuna dama can meteorology ya gaya mana cewa za a yi irin wannan farin na kwana kaza, na wata kaza, wato dai kada ku taɓa ma tunani wannan ayar Allah ce ko Allah yana da iko akan wannan. To wannan ya daga cikin jinsin ilhadi a cikin ayoyin Allah. To Allah ta'ala ya ce la yakhfauna alaina, ba sa ɓuya gare mu. Wannan wa'id ne, narko ne, wato muna ganin su ba sa ɓuya a gare mu. Afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah. To yanzu wanda za a jefa shi cikin wuta shine yafi alkhairi ko wanda zai zo ranar alkiyama yana cikin aminci? Hakika wanda zai zo yana cikin aminci shine yafi alheri, wanda ya nuna cewa jinsin biyu kenan ranar alkiyama, waɗanda ake jefawa cikin wuta akan fuskokinsu kamar yadda Allah ya bayyana a Suratul Furqan, da kuma waɗanda za su tashi cikin aminci, la yahzunuhumul faza'ul akbar, razani mai girma, mafi girma ba zai ba sa su bakin ciki ba. To akwai waɗanda za su zo ranar tashin alkiyama cikin aminci. Kun ga kamar Abdullahi bin Umar kenan, yayi mafarki An yi hisabi, an tafi da shi, za a jefa shi cikin wutar jahannama. Sai kawai ya ji an kama shi, an riƙe shi, an ce lan tura'a, kar ka razana, kar ka razana. Haka aka gaya masa. Kaga shine wannan ya'ti aminan yawmal qiyamah, bishara ce gare shi cewa zai aminta ranar alkiyama. Aka ce lan tura'a. Ko yaushe ya tuna wannan hadisin ina jin daɗin wannan kalmar, lan tura'a, kar ka razana. Ya je ya gaya ma Hafsa, ‘yar uwarsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sahabbai suke dan a musu fassarar mafarki. Sai ya ce ara akhaki Abdullahi rajulan saliha, ina ganin ɗan uwanki Abdullahi mutum ne salihi. Yace law kana yaqumu min al-layl, ina ba dai yana qiyamul layl. Tunda aka gaya ma Abdullahi bin Umar wannan maganar, bai taɓa missing ɗin qiyamul layl ba, bai barta ba. Kun ga yanda wato a ruhin mutum yake in ya samu sila haɗuwa da wurare na tsarki cikin halittar Allah, to sai kaga yayi tasiri akan canza rayuwarsa har abada. Wannan mafarkin yayi tasiri a kansa yanda ya sanya shi ya bar, bai sake barin qiyamul layl ba har ya bar rayuwarsa, tunda aka gaya masa fassarar wannan mafarkin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almuhim ashahid amman ya'ti aminan yawmal qiyama, wanda ko wanda zai zo cikin aminci ranar alkiyama. Sannan Allah ya ce i'malu ma shi'tu, ku aikata abin da kuke so, ku aikata abin da kuka ga dama. Innahu bima ta'maluna basir, lallai shi mai gani ne da abin da kuke aikatawa, yana gani, wato ba abin da yake buya da gare shi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'u, wala khamsatin illa huwa sadis, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku duk inda kuke. To nan ya ce innahu bima ta'maluna basir, shi yana gani, yana shi mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Shi yasa ya ce wannan takidi ne akan cewa la yakhfauna alaina, ba sa buya a gare mu. To wannan kasancewar ba za ka ɓuya ga Allah ba, to haka Allah yake koyar da mu tauhidi. Tauhidin da Allah yake koyar da mu ba tauhidi ba ne na la ila ma'anallah, ba irin wannan tauhidin ba ne. Tauhidi ne a cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke tabbatar, ba abin da zaka je ka haddace ba ne, abu ne wanda yake zaka san shi, ruhinka ya shiga cikin ruhinka kuma ya zamanto a aikace kana yin sa. To wannan yana sanar da mu meye ma'anar ilimin Allah, kasancewa ba za ka buya daga Allah ba, kuma Allah maɗaukakin sarki mai gani da abin da kake aikatawa. Ilhadi a cikin Alkur'ani ya zo ga abubuwa guda biyu. Wannan yayi magana yulhiduna fi ayatina, ilhadi a cikin ayoyin Allah. Akwai kuma masu ilhadi a cikin sunayen Allah. Ga akwai masu aiki masu ilhadi a cikin sunayen Allah. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i. Kyawawan sunaye, mafiya kyawun sunaye sun tabbata ga Allah. Ku kira shi, ku roke shi da su. Ku kyala waɗanda suke karkata, suke fanɗara a cikin sunayen Allah. Me ya karkata a cikin sunayen Allah? A kira sunan Allah sai a bushe da dariya, ko a canza sunan Allah da wani suna wanda yake bai dace da girmansa da ɗaukakarsa ba, ko a bama wani sunan Allah ɗin, a canza sunan Allah a bama wani, kamar yadda kafirai suka ce ma wani gunkin su Lata, suka kira wani Uzza, ko kuma an kira Allah Ar-Rahman sai su ce wa man Rahman, menene kuma Ar-Rahman? Ko kamar yadda Fir'auna ya ce wa ma Rabbul Alamin, me kuma Rabbul Alamin? Duk wani ya daga cikin ilhadi. To waɗanda suke wannan, me Allah ya ce musu? Ya ce la yakhfauna alaina, ba sa ɓuya a gare mu. Kwanan nan mun san yanzu wato 'yan mishan, rashin karɓan addinin mishan daga wajen musulmi yana tayar musu da hankali, domin sun karɓi kuɗaɗe daga waje cewa za su mayar da Najeriya ƙasar Kirista gabaki ɗaya, kuma sun kasa. Kullum sai mutuwa suke da fushi. Saboda haka ko ta yaya, ko da coge, da ko da wata irin hanya sai sun nuna cewar shigar addinin Kirista ake yi. In kuma suka kasa, sai kaga suna huce haushin Hatta kai suna ashariya, suna zage-zage. Kamar wani babban su kwanan nan yana zagin Allah, yana cewa wai Allah mai shan jini ne, wai zubar da jinin da musulmi suke yi, waɗanda suka ɗauki makamai, waɗanda yake mu muna barranta daga abin da suke yi, ba su da alaƙa da addininmu, wai amma wai in suna cewa Allahu akbar, wai Allah ne yake ce musu su yi haka, su kwararar da wannan jinin. In an kwararar da wannan jinin, kai ma Allah suke yana sha. Kuma ya faɗa aka yaɗa a ƙasa da ake son zaman lafiyan addini, ƙasa da ake son zaman lafiyan addini. To waɗansu sun damu har sun kai ga jami'an tsaro, waɗansu sun ce za su kai shi ƙara kotu da sauransu. Da musulmi ne kan yayi, da yanzu duniya ta tashi, da yanzu ka ji hayaniya, da yanzu magana ta kai Congress ta America, da yanzu magana ta kai wajen Trump da Netanyahu. To amma mu da yake musulmi ne fa, ba wanda ya damu da wannan maganar. To mu ba mu damu ba, kar ku damu, kar ku yi mana komai, kar a yi masa komai. La yakhfauna alaina, la yakhfauna alaina, haka Allah ya ce, ba sa ɓuya daga gare mu. Afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah? I'malu ma shi'tum, ku yi abin da ko ga dama, innahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. To mu akan wannan muke. To sannan wannan kuma ya ci gaba, kun ga an fara da wato a kamba masha'anin Alƙur'ani, aka fara da shimfiɗa akan waɗanda suke fangare ma suke fanɗare ma Alƙur'ani. To sannan Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahu, waɗanda suke kafirce ma Alƙur'ani yayin da ya zo musu, wa innahu lakitabun aziz, kuma shi fa littafi ne mabuwayi. Ba a faɗi labarin me zai same su ba. Innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum. Shi yasa malaman tafsiri suka shiga tunani iri-iri, har aka je har Abu Amr ibn al-Ala yake cewa, ƙari'in Basra, yake cewa wannan ayar ya daɗe yana tunaninta, ina labarin yake? Sai ce yana can gaba, ula'ika yunadawna min makanin ba'id, waɗannan ana kiransu daga waje manisanci. To amma wannan a Larabci aka ce tsakankani jumla wajen bakwai. To sai Amr bin Ubaid, gashi dan Mu'tazila ne, amma a nan sai ya faɗi magana wanda ta kusa ta yi hankali. Sai ya ce innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum, waɗanda suke kafirta da Alƙur'ani yayin da ya zo musu, kafaru, sun kafirta, wa innahu lakitabun aziz, alhali kuma shi littafi ne mabuwayi. Shi abin da ya kaddara kenan, wato kafaru shine jawabin, shine labarin inna din. Waɗanda suka kafirta da Alƙur'ani yayin da ya zo musu, to sun kafirta, amma kuma fa shi littafi ne mabuwayi. Saboda haka sai ya zamanto jumla wa innahu lakitabun aziz jumla ce haliya, alhali kuwa shi littafi ne mabuwayi. Wato ta yaya za a yi su kafirta da shi, gashi kuma littafi ne mabuwayi? To waɗansu kuma suka ce a'a, wannan fa uslubi ne na Larabci. Larabawa suna shafe jawabi domin tunanin ka je duk inda zai tafi. Me kake tsammani ga waɗanda suka kafirta da Alƙur'ani yayin da ya zo musu? Me zaka suranta ka ce me jawabi akan waɗannan ne? Wani irin abu zaka iya tunani? Duk abin da zaka yi tunani da ya dace da wannan, kai tunaninsa, an bakka da hankalinka. Shine uslubin Larabci. Shi yasa sai suka kaddara, waɗansu sai su ce duk waɗanda suka kafirta da Alƙur'ani yayin da ya zo musu, to sun taɓe duniya da lahira. Ko kuma waɗanda suka kafirta da Alƙur'ani yayin da ya zo musu, wato sun zama sun cika wajen wauta da rashin tunani da rashin hankali. Duk abin da zaka iya tunani, wato zaka iya kaddarawa ya zamanto labarin inna. Waɗansu kuma suka kaddara daga cikin ayar Alƙur'ani kamar yadda muka gani. Waɗansu kuma suka ce sun kafirta alhali tanzilun min hakimin hamid, saukarwa ne daga Ubangiji sarki wanda yake gwani, wanda ake yawan yabo gare shi. To sai Allah ya ce nan an ambaci Alƙur'ani da sunansa na azzikr. Wannan sunaye ne daga cikin sunayen Alƙur'ani, shi yasa muka fassara shi da cewa waɗanda suka kafirce ma Alƙur'ani, amma asalin ma'anar wanda suka kafirce ma tunatarwa. To.
To Alƙur'ani tunatarwa ne, sannan kuma Alƙur'ani ɗaukaka ne, domin azzikr yana nufin ma'ana ma yutazakkaru bihi, wato tunatarwa, wa'azi. Alƙur'ani wa'azi ne. Sannan kuma Alƙur'ani zikr bi ma'ana kyakkyawan ambato, ɗaukaka ne. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alu. Shi Alƙur'ani ɗaukaka ne gare ka ya Rasulullah da kuma ga mutanenka. Wato Alƙur'ani ɗaukaka ne. Alƙur'ani shi ya ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Domin shi ne in dai aka faɗi Alƙur'ani shi aka saukan ma ba wani ba. Wannan littafi da ba abin da zai goge shi har abada, har Allah ya naɗa ƙasarsa. To kun ga ɗaukaka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaukaka ne ga mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duk suka bi shi. Duk wanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani ɗaukaka ne a gare shi. Gashi nan har yanzu Alƙur'ani ɗaukaka ne ga makarantansa, kullun daɗa ƙara kamba masu ake, daɗa ƙara ɗaukaka su ake yi. Kuma dalilin ɗaukakar harshen Larabci kenan da duk duniya babu wani harshe kamar sa da Allah ya tsare. To kun ga sifar farko kenan, cewa shi Alƙur'ani wa'azi ne kuma ɗaukaka ne. Sannan wa innahu lakitabun aziz, littafi ne mabuwayi, ai ya gagari kowa, ya gagari kowa, ba a isa da shi ba, ba a isa a yi takara da shi ba, ba a isa a zo da kamarsa ba, ba a isa a goge shi ba, ba a isa a musanya shi da wani ba, ba a isa a tozarta shi ba, ba a isa a tozarta masu karatunsa ba. To shi littafi ne aziz. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi, ƙarya ba ta zuwa masa min bayni yadayhi ta gabansa, wala min khalfihi, wala ta bayansa. Sifa ta huɗu kenan. Ta huɗu kenan ko? Ko ta uku? A azzikr ai biyu ce, wa'azi da kuma ɗaukaka. Sannan kitabul aziz, littafi mabuwayi, uku ko? Na huɗu, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Na huɗu kenan. Ƙarya ba ta zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa. Ta gabansa wato ta littafai da suka gabata, babu wani littafi da za a ɗauko a ce a hukunta Alƙur'ani da shi, a ce ai gashi Alƙur'ani ga abin da ya faɗa amma kuma ya yi kuskure, domin a Bible ga abin da aka ce. Sai dai shi Alƙur'ani ya ce ga abin da Alƙur'ani ya faɗa amma Bible ya yi kuskure. Nan a cikin tafsirin nan kuskure nawa muka ambata da suka zo a cikin Bible wanda Alƙur'ani ya gyara? Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan Alƙur'anin yana gaya ma bani Isra'il mafi yawan abin da suke saɓani a kansa. Akwai su da yawa wanda shi kansa wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai zama to risala ta ilimi da ɗaliban ilimi sun yi rubutu a kai, za su fitar, wanda ko tafsirin Ibn Ashur ka bi kawai za ka yi ta zaƙulowa, saboda shi yana daga cikin waɗanda suke komawa ya zuwa ga ita Attaurar ta Larabci, ya duba ta, ya auna ta da abin da ke cikin Alƙur'ani, ya fitar da wuraren da ya zamanto kan cewa ta saba ma Alƙur'ani. Wala min khalfihi, wala a bayansa, wato tunanin wani mai tunani da fikirar wani mai fikira daga baya ba za ta zo ta nuna kan cewa abin da ke cikin Alƙur'ani ba daidai ba ne. Ba za a taɓa samun wani wai dan yayi tunaninsa na falsafa ko physics ɗinsa ko chemistry ɗinsa ko astrophysics ɗinsa ko relativity ɗinsa ya ce ya ci gyaran Alƙur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba zai yiwu ba ƙarya ta zai ke masa. Kuma yana daga cikin ƙarya ba ta zuwa masa, ba za a iya canza shi ba. An yi muhawala daban-daban ta canza Alƙur'ani, ba tun yau ba ake ta yi. Na taɓa gaya muku ƙissar wannan mutumin da a wannan Bayahudi wanda yake a typist ne, ya iya rubutu, copyist ne, ya kwafi Attaura, ya cusa abin da yake so, ya je ya kai gidan bautar Yahudawa, suka saya, suka girmama shi, suka yi masa kyauta mai yawa. Ya yi ma Kirista haka, ya rubuta abubuwa a cikin anajil na ƙarya wanda yake ba sa ciki, ya kai musu, Suka yi mamakin cewa ga wani ya rubuta Linjila, saboda kun san rubutu da ba kamar yanzu ba ne da zaka je ka ɗauki kamera, shikenan kai Bluetooth ko Xender ka tura shi. A'a, wanda zai yi rubutu sai ya ɗauki wata da watanni ko ma shekaru kafin ya gama. Saboda haka suka yi murna, suka bashi dukiya mai yawa. Ya zo ya haka, ya ɗauki Alƙur'ani, ya canza waɗansu abubuwa, ya canza surori, ya ƙaddamar da wata ayar, ya canza, ya kawo wajen warraƙi na kawai waɗanda suke 'yan littattafai, 'yan littattafa na kasuwa. Da ya je ya kai musu saya, yana dubawa haka, sai kawai ya miƙa masa kayansa, ya ce, "Wannan ne za ka ce Alƙur'ani?" Bai je wajen alaramma ba, ballantana wajen gangaran. Daga wajen wanda yake marubuci kawai, mai rubutu, ba irin wanda ya rubuta Alƙur'ani ba, tuni aka ɗago shi. To saboda haka Allah ya tsare Alƙur'ani. Ba waɗanda suka yi ƙoƙarin, an yi ƙoƙari fa ai haka, ba wai ba ai ba ne. Na kwanan nan da aka yi shine Alƙur'anin da wannan Anis Shorrosh yayi, Alfurqanul Haq, wanda America ta ɗauki nauyin yaɗawa da rarrabawa. Wai the true criterion, Alƙur'anul Haq, yana da surorinsa shi ma. Wai kaji kuma, wai in zai fara bismillah, kun san bismillah sa? Ai gashi na, ashe kuma ka yi downloading ko ka gani. Wai bismil ab alkalimatu ruhil ilahi alwahid alawhad. Wai da sunan uba, kalma, kuma ruhi mai tsarki, wanda yake shi kadai kuma shi kadai na gaske. Kaga ya shigar da Trinity a cikin bismillah. Wai so yake shi ma ya kula da bismillahir rahmanir rahim. Kun ga wai wace wai suratul nur, huwa nurul aqdas qad ashraka faja'a al-haqq wa zahaqa al-batil falyahtadi ta'ihun.
Gwaranci ne wannan.
Gwaranci.
Na gwaranci.
Wato shi yasa masana harshen Larabci da aka ce su kwaikwayi Alƙur'ani, Al'asha gwani wajen harshen Larabci da aka ce ya kwaikwayi Alƙur'ani, sai ya ce, "Kuna so na mayar da kaina abin dariyar Larabawa da har abada ba za a daina mun dariya ba?" Ya ce, "Ai duk wanda ya gwada, duk wanda ya gwada, to ya riga ya tona ma kansa asiri." Ba cewa wanda ya yi ba, wanda ya gwada ya tona ma kansa asiri. Ku duba Musailama mana, da ya ce zai gwada zai yi. Ya wabar, ya wabar, wai shine yake ƙoƙarin ya kwaikwayi wal asr. Ya wabar, ya wabar, ya kai zomo, ya kai zomo. Innama anta uznan wa sa'iruka hafr. Kai fa ba komai ba ne sai kunnuwa, sauranka kawai sai haka. Ina azanci a cikin wannan?
Me ya faɗa? Ai waƙan ma ba ta da
Wato basirar ma sai Allah ya ɗauke, ba ma za su samu basirar da ordinary mutum yake samu ba. To wannan ya ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, cewar ba isa a canza shi ba. Kuma fa wannan Alƙur'anul Haq, Alfurqanul Haq nan da suka ce, a Kuwait aka soma yaɗa shi, kuma America, 'yan Zionist, mutanen su Netanyahu, su ne a kan gaba wajen yaɗa wannan Alƙur'ani. Kun ga yana daga cikin, don ku gane abin da ke cikin, abin da yake damunsu akan sha'anin Alƙur'ani. Ku duba wani quotation da suka kawo, wai a ciki suke cewa, "Wa ma basharna bani Isra'ila bi rasulin ya'ti min ba'di kalimatina." Ban ba da bishara ga Bani Isra'il ba da cewa wani manzo zai zo musu bayan kalmar. Kaji.
To aka aiko wannan faɗa?
Eh, wai alƙur'anin ne, wai alƙur'anin da suke faɗa. Wai shine yake cewa ba mu yi bishara ga Bani Isra'il ba da cewa wani manzo zai zo musu bayan kalmar mu. Wato me yake ba su ciwo? Ai cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ya bani Isra'ila, Inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To so suke su goge wannan ayar, shine suka zo da wani gobanci, da wani daƙiƙanci, da wani hauka. Wai suka kawo wai da wannan za ka yi ƙalubale ga Suratul Fatihi, da wannan ayar ta Suratul Fatihi. To wannan kawai misali, Suratul Saf, wannan kawai misali ne akan wato yanda suke hankolan cewa sai sun canza Alkur'ani. Kuma in suka yi, mu ba abin da yake tabbata sai abin da Allah ya faɗa. Saboda haka Reverend da Komo ko da Chomo ko wane ne sunansa, ya je ya ta faɗa, ya ta zagin Allah. In i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Kuma abin da mutu, Allah ya ce mutu bi ghaizikum, ku mutu da fushinku. Qad badatil baghdha'u fi afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kiyayya ta bayyana a bakinsu, abin da zukatansu suka kulle yafi wannan girma. Allah shine ya san girman abin da suka kulle. To amma abin da zai kwantar mana da hankali, kuma abin da zai daɗa ƙara musu baƙin ciki akan baƙin su cikin su, fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum fasiqun. Wato dauda akan daudar su haka za ta hau akan su, shine faɗin Allah wannan. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ƙarya ba ta zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa. To sannan sifa ta biyar ta ƙarshe.
Sorry.
Alhamdulillah. Yace tanzilun min hakimin hamid. Saukar da alƙur'anin nan daga wato Allah ne, Hakim mai hikima, gwani, kuma hamid wanda ake yabansa, wanda kowa yake yabansa, wanda kuma komai yake yabansa, wanda kuma ya cancanci yabo.
Ina abin da kake fesawa. Ina abin da yake ba shi ne.
To wanda ya saukar da alƙur'anin nan daga gare shi ne. To kuma abin da ke cikinsa na hikima shaida ne akan wannan, abin da ke cikinsa na yabo shaida ne akan wannan. Yabon zai sanya ka farin ciki in aka karanta maka wata aya, ka ji yabon sai ka ji kamar ka tashi sama. To wannan shine shaida akan wannan alƙur'ani. To sannan Allah ta'ala ya ce walau ja'alnahu.
Wannan nake wannan abun tare da wannan abun da yake fesawa shi ne ya za ku zo kuna fesa mana maganin sauro.
To ake fesa mana magani?
Gashi nan Mubarak ne ya fara da ya za a yi mana tafsiri kana fesa mana maganin sauro kuma amma magana ka ci gaba da yi.
Muna azumi kuma fa. Kuma yana shiga makogwaro. Kuma nan muka yi fatawa akan cewa shakar turaren wuta yana karya azumi.
Wani irin abu ne wannan?
To karya mana azumi za ku yi kenan. Na'am. Ma yuqalu laka.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Na'am, Allah ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Ba abin da ake gaya maka face abin da aka gaya ma manzanni a gabaninka. Inna rabbaka ladhu maghfira. Haƙiƙa Ubangijinka tabbas ma'abucin gafara ce mai girma ga waliyansa, wa dhu iqabin alim, kuma ma'abucin uquba ce mai raɗaɗi ga waɗanda suke su ne maƙiya Allah. Wato wannan rarrashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ba abin da ake gaya maka face abin da aka gaya maka manzanni gabaninka, aka gaya ma manzanni gabaninka. An ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci, an ce masa mai sihiri, an ce masa boka, an ce masa koyowa yake yi na sihiri, an ce abin da yake faɗa asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. An ce masa sihiri yake yi, an ce masa shi abin da yake faɗa abin da yake ba a ji ne daga iyaye da kakanni ba. To haka nan ma aka gaya ma manzanni gabaninsa. Kadhalika ma arsalna min qablika wannan was-samaa banaynaha bi aydin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli shay'in zawjayn ja'alna khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah.
Inni lakum minhu nadhirun mubin. Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Kadhalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Hakanan ba wani manzo da ya zo gabanin su face sun ce sahirun aw majnun. Am yaquluna sahirun natarabbasu bihi raibal manun. Yace fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Allah ya duk ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda abu ne mai ciwo, mai rinjayen tunani, mai rinjayen tunani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan a rinka danganta shi ya zuwa ga masu sihiri. Masu sihiri a cikin dukkan al'umma wulakantattu ne, ta tilas ne ake zuwa wajensu. Boka tsinanne ne, ta tilas ne ake zuwa wajensa. To wanda yake mai tsarki kamar sa a danganta shi zuwa ga waɗannan lalatattun al'umma da ciwo. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake rantsewa, yake cewa fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai saboda ni'imar da Allah ya maka, kai ba boka ba ne, ba mahaukaci ba ne. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake kwantar masa da hankali. Haka nan za su ce bal qalu adghasu ahlami bal iftarahu bal huwa sha'ir. Waɗannan kawai mafarkai ne da yake gani, ƙirƙirowa ma yayi. Bal iftarahu bal huwa sha'ir, a'a ai shi mawaki ne. To cikin hikimar Allah sai suka kasa samun magana ɗaya da za su faɗa. Yace unzur kaifa darabu lakal amsala fadallu fala yastati'una sabila. Dubi yadda suke buga maka misalai suka bace, suka kasa samun tafarki guda ɗaya da za su ce ga matsayinka. To nan Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rarrashi, yace ba abin da ake gaya maka face abin da ake gaya ma annabawa gabaninka. Kuma har wa yau wannan ayar tabbatar da cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai irin abin da annabawa suka zo da shi ne, tauhidi da imani da ranar lahira da makarimul akhlaq da bin shari'a. Kamar yadda Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Shine dai addinin wato ba abin da ake gaya maka to sai ya zamanto wato daga Allah kenan. Ba abin da ake gaya maka daga wajen Allah face irin abin da aka gaya ma annabawa gabaninka, cewa ku kaɗaita Allah, ku yi imani da ranar lahira, akwai hisabi, shine. To sannan Allah ya ce Ubangijinka fa ma'abucin gafara ce mai girma ga waliyansa. Maghfira ɗin nan da ta zo a nakira ta nufin gafara mai girma wadda ba ta da iyaka. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ɗan adam, in ka zo min da cikon ƙasa na laifi, zan so maka da cikonta na gafara, cikon duniya gabaki ɗaya na gafara. Da haka Allah zai fuskanci bayansa. To amma kuma wa zu iqabin alim, ma'abucin uquba ne mai zafi. Uqubar Allah raɗaɗi gare ta, ita ma nan ake tankirinta, uquba wata irin uquba mai girma wadda take mai raɗaɗi. Allah ka kiyashe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Sa shi aka yi fi ya sa aka.
Waye ya sa shi?
Wai Mubarak shi ya sa aka Mubarak ya ƙi magana.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka dace da samun yardarka da samun ‘yantawarka daga wuta. Allah ka ji kan magabatanmu.
Ƴan uwanmu waɗanda suka yi wasiya mu musu addu'a akan rashin lafiyarsu, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka gabace mu, Allah ka gafarta musu. Akwai ɗan uwa Malam Ibrahim na Godi wanda ya rasu yau, Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka kyauta bayansa. Ƴan uwanmu masu neman addu'a akan harkokinsu da neman kariya, Allah muna roƙonka ka ba su biyan buƙata, ka ba su kariya daga gare ka. Akwai ƴan uwa waɗanda suke taimaka mana, mutum biyu waɗanda suke taimaka mana da kawo mana diesel a wannan masallaci, muna roƙonka Allah ka saka musu da alkhairi. Wannan buƙata da ta taso saboda yawan masu itikafi da yawan masu zuwa sallar tahajjud, ya zamanto buƙatar mu ta ƙaru, kuma Allah ka fuwace mana wanda suke taimakawa, Allah ka yaba musu, Allah ka yaba musu, Allah ka yi musu kyakkyawan sakamako. Sannan marasa lafiya waɗanda suka nemi mu musu addu'a, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka kare wannan addinin naka, Allah ka taimaki wannan addini, Allah ka taimaki masu taimakon wannan addini, Allah ka tsare wannan al'umma ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka farraja mata, Allah ka jikanta, Allah ka kawo mata mafita, Allah ka tsare ta daga sharrin abokan gabanta. Allah waɗanda suka ɗauki wanda suka yi ɗauki, suka yi gangami domin yaƙin addini da yaƙin ƙasashen musulmi, Allah ka karya su, Allah ka watsa taron su, Allah ka jefa saɓani a tsakanin su, Allah ka jefa tsananin su tsakanin su, Allah ka sanya su su jujjuya ma juna, su rinka yakan juna, Allah ka sallada rundunoni daga gare ka akan su. Allah waɗanda suka ɗauki ragamar yaƙi da addininka da cin mutuncin annabinka da keta alfarmar wannan addini da har shiga ya zuwa ga hurumin Allah, muna roƙonka Allah kamar yadda kace ba sa ɓuya a gare ka, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su da ƙarfinka, Allah ka kawar mana da sharrin masharranta waɗanda suka ɗauki makami a cikin wannan al'umma suke zubar da jinin bayin Allah, Allah ka yi mana maganin sharrin su, Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina, Allah ka ba mu shugabanni nagari waɗanda muke da su kuma Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su wajen kyautata mulkin da suke yi da kyautata rayuwar al'umma. Allah ka sanya aminci a garuruwanmu bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.